أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka. Yau Juma'a kai ko? Safiya na Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muka fara karatu cikinsa mai taken Sunanin Nasa'i, wanda yana ga wannan shine darasi na biyu ne ko na uku ne? Na uku ne wannan? Na'am, wannan shine darasi na uku kenan ko? To muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi riko da hannunmu, ya sa mu cikin al'umman da suke faɗin daidai da kuma aikata daidai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Insha Allahu ta'ala za mu ɗaura karatun daga yadda muka tsaya, insha Allah. Ya malam ɗan gyara mana wannan kaɗan ne. Ya gyara shi. Eh, haka za yi da shi kaɗan. Yawa. Ya yi yawa ma kaɗan. A ɗan dawo da shi kaɗan dai. Yawa. Aha. Insha Allahu ta'ala, a satin da ya gabata mun tsaya akan babi na 14, babi na 15 kai, wanda shine hadisi na 15, babi na 15, hadisi na 15, a nan muka tsaya. So insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za mu tashi kan shafi na 16, babi na 16 kenan. Eh, ya yanke ne fa. Na'am. Babi na 16, babi da ke magana akan babul ibadi inda iradatil haja. Babi ne da dai yi magana akan hukuncin Babul ibadi, babi da dai ishara akan ka nisanci ɗan uwanka ko ka nisanci wajen mutane yayin da iradatil haja, a yayin da kai nufin biyan buƙata, ka tashi da kai bayan gida ko za ka yi fitsari, kuma a jeji ne, kuna tare da sauran ƴan uwanka ko a halin tafiya. To lokacin da ka tashi za ka biya buƙatar ka, kai nesa da su. Ina fata an gane, kar ka biya buƙata a kusa da mutane. Sawa'un wannan biyan buƙata din na bayan gida ne ko kuma na mene, ko na fitsari. To kaga addinin musulunci kenan, komi ana koya mana, ana gwada mana ga yadda ya kamata mu yi mene, mu yi shi. Haka ne wannan kenan. Malam ya ce hadisi na 16. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثنا أبو جعفر الخطمي أمير بن يزيد قال حدثني الحارث بن فضيل وأمارة بن خزيمة بن ثابت عن عبد الرحمن بن أبي قراد قال، عبد الرحمن بن أبي قراد ya ce kharajtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na fita tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ila al-khala'i, a lokacin manzon Allah sallama zai je biyan buƙata na bayan gida ko na fitsari. Yace to ya kasance, wa kana, manzon Allah ya kasance, idza arada al-hajata, idan ya tashi zai biya bukatansa na fitsari ko na bayan gida, aba'ada, yakan yi nesa da mutane. Yayin da kake tare da mutane a wajen aiki ko kuke gona ana noma, sai fitsari ya dame ka ko bayan gida ya dame ka, to ka ja gefe ta can nesa, inda idan biyan buƙata kake ba za a dinga jin sautin abin da kake yi ba. Idan fitsari kake yi ba za a ji yadda kake yin fitsarinka ba. Wannan shine ɗabi'a na musulunci. Kaga muru'a na musulunci yadda yake kare na koyarwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga wajibi ne, wai me yasa ake yin haka? Ana haka ne domin a kare muru'a, kuma kar wani ya zo ya ga al'auranka. Ka ja gefen da zaka katangu da mutane, inda ba za a ganka ba, ba za a zo wucewa akan titi a ganka kana fitsari ba, ba za a zo wucewa akan hanya a ganka kana bayan gida ba. Muru'a na musulunci yana kare maka al'aurarka. Shi yasa wancan karatun na yi bayani na ce akwai masallatayya wanda suke da matsaloli da masallacin da hukumar masallacin da kuma kwamiti da masallacin gaba ɗaya. Nukuta ne da ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Ginin masallaci ne malam, za a zo a yi shi, a yi bayan gida a gefe. Bayan gidan masallacin sai a zo a yi katangan ɗan ƙarami kuma akan hanya. Mace za ta zo shigewa tana kallon maza da al'aurorinsu sosai suna fitsari domin za su yi sallah. Namiji ɗan uwanka zai zo wucewa kana ta ɓoye ɓoyen al'auran kawai saboda za ka yi fitsari, kana buƙatar za ka yi sallah. To me hikimar da yake cikin haka? Wallahi ba wani hikima a cikin haka malam. An tashi za a yi bayan gida, a yi ginin bayan gida inda zai rufe al'auran mutane. Al'auran mutum na buɗe kuma kun zo kun gina bayan gida a jikin masallaci. In kai magana sai kwamiti da masallaci sai maka wai ai ana kashi ne a cikin bayan gidan. In ana kashi a cikin bayan gidan ana batawa, wannan ba dalili ba ne da yasa a buɗe al'auran mutane akan titi ko ana kallo. Sai ku ɗauki mataki. Ku ɗauki mataki, ku dinga gyarawa. Kuɗin da kuke tarawa na sadakan masallaci kuke cinyewa, ku dinga gyaran bayan gidan da shi. Amma ba dalili ba ne wannan. Saboda haka muru'a ce ta musulunci, idan an tashi ginin bayan gida a gina shi inda zai kare al'auran mutane. Wannan shine. Wannan kenan. Abu na biyu, kula da al'aura musamman ga 'ya'ya mata. Mace na a wayi gari ka samu idan ta aihu, sai ta samu kanta a kasuwa ta je cefane, sai ka ganta kawai tana buɗe kirjinta tana ba wa yaro mene, tana shayar da yaro.
Da yawa daga cikin matan da ba su san addini ba, tamfatsatsu, sun wayi gari a yau, idan ta zo ta aihu, to tana zata kirjinta ba al'aura ba ne bayan ta aihu. Wannan makharimul muru'a ne. Wannan muru'a na musulunci shine mene? Shine mutum yayi mene? Idan ya tashi, ki kare al'auranki. Kirjinki al'aura ne. Dan kin aihu kin fara shayarwa baya gwada kirjinki ba al'aura ba ne ba. So wajibi ne mata su kiyaye wannan. A kasuwa kika tashi zaki shayar da yarinya, ki sanya danki ta cikin hijabi, ki rufe kirjinki. Wannan ɗabi'an hatta mata a makarantar matan aure ko a wasu makarantu a university saka zaka gani mace a watse, wata ma ba ma hijabin ba ne a jikinta. Kawai sai ta zo ta ɗauko yaro a gaban lecturer tana shayar da shi. Ta ɗauko yaronta ta buɗe ƙirjinta ta fito da shi, wai tana shayar da yaro a gaban malamin islamiyyansu na matan aure. Wannan makharimul muru'a ne. Wannan ba addinin musulunci ba ne, ba ɗabi'ar musulmi ba ne wannan. Saboda haka dole ne mata su kiyaye wannan. Kaɗan daga cikin fikihun da zamu ɗauka a cikin wannan hadisin shine yayin da ka tashi zaka biya buƙata, ka nisanta dawa da mutane. Wannan hadisin sahihi ne, wanda wato ainihin Imamun Nasa'i ya rawaito shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ibn Majah ya rawaito hadisin shi ma. Wannan kenan. Hadisi na 17, malam ya ce akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Isma'il an Muhammad bin Amr bin Abi Salama an al-Mughira bin Shu'ba, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana idza dhahaba al-madhhaba, idan ya tashi ya tafi zuwa ga wata matafiya, abun nufi in ya tashi ya kauce ya tafi wani waje zai biya bukatansa na fitsari ko na bayan gida, abada yakan yi nesa da mutane ta hanyar da ba za ka gan shi ba. Kala ya ce fa zahaba li hajatihi, ya ce wata rana sai manzon Allah ya fita a cikin mu, ni da shi muka tafi domin zai je ya biya bukatansa. Wa huwa fi ba'di asfarihi, wannan abin ya faru ne a wasu tafiye-tafiye da manzon Allah yake yi. Manzon Allah ya samu kansa cikin tafiya, sai buƙata ta kama shi na biyan bukatan bayan gida ko fitsari. Sai ya riko hannun wato ainihin Abi Salamata, sai ya riko hannunsa, Mugira bin Shu'ba kenan. Kala sai ya ce masa i'tini bi wadu'in, ya ce masa ka zo mun da abun alola. Akwai bambanci tsakanin alwadu'u da alwudu'u. Idan aka ce alwadu'u, kana karatu a littafin fiqh sai kaga alwadu'u ana nufin ƙwaryan alola, ana nufin butan alola. Ina fata an gane shine mene alwadu'u. Idan kaga alwudu'u, ana nufin mene? Ana nufin alolan kansa. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ya ce fa ataituhu bi wadu'in, ya ce sai na zo masa da ƙwaryan alolan. Yace fatawadda'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alola. Da ya alola a halin tafiya, wa masaha alal khuffaini, sai yayi shafa akan khuffinsa. To kaga wannan hadisin ya zo mana da hukunci kaman guda uku. Hukunci na farko shine mene? Manzo Allah yayi nesa da mutane a lokacin da me zai biya bukatarsa. Haka ne? Hukunci na biyu ya zo mana da magana akan mene? Alolan kansa. Manzo Allah yayi alola bayan ya biya buƙata. Kenan idan kana jin fitsari ko bayan gida ka je kai alola, to baka da alolan. Kai sallah ma baka da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa la yaqbalu Allahu salata imra'atin haidin illa bi khimar, sai ce wa ma huwa yudafi'u al-akhbasan. Yace Allah madaukakin sarki baya karɓan sallan mace baliga sai ta sanya hijabi da rufe jikinta. Mace ba ta yin sallah Yatsan kafanta yana buɗe, dole sai ta rufe jikinta gaba ɗaya. Ba a so yatsan kafanta ma a gani. Ta rufe kafanta duka, yatsan kafanta ba a so a gani a yayin da za ta yi sallah. Kaga wani kwamacala ne wanda mata da yawa suke yin sa. Sai ce wa ma huwa yudafi'ul akhbasan, mutumin da ya zo yayi wa ma huwa, wanda ya kasance yana ƙoƙarin tunkuɗa mafita guda biyu. Ana sallah ne yana jin fitsari, yana ta Allah Allah, yana haka da kafa a idar ya samu ya mene, ya je ya fitsarinsa. Ana idarwa ya ɗauki buta ya tafi bayan gida, bayi da sallan, yayi alwala ya sake, ya zo ya sake sallah. Haka yana jin bayan gida kashi ya matse, sai da aka idar da sallah. Ana sallah ya tashi but ya ɗauki buta ya shiga bayan gida. To babu sallan, yayi bayan gidan ya dawo zai sake sallah. An ji wannan? Haka ya mammatse tusan nan yana idar da sallah ya but ta fita. To dukkanin wanda ya tunkuɗa matunkuɗa guda biyu, babu shakka babu sallah a kansa, sai ka dawo ka zo ka sake, saboda fa izzat ma'anantum fa aqimus salat. Lokacin da aka samu nutsuwa ake tsaye da sallah yadda ya kamata. Saboda ba a sallah cikin rashin nutsuwa. Ina fatan fahimci wannan ai. To wannan kenan. Sai shafa akan khuffi. Akan yi shafa akan khuffi. Kuma sannan idan kana da jawrab ɗinka kana iya shafa akan socks. Ana shafa akan socks. Wannan tabbatacce ne a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce qala Shehu Isma'il huwa ibni Ja'far bin Abi Kasir al-Qari'u. Wato ainihin Ja'far bin Abi Kasir ya tabbatar da wannan hadisin, hadisi ne wanda yake hasanun sahihun, yana na cikin wato ainihin sunan Abu Dawud. Imam Tirmizi ma ya tabbatar da wannan hadisin, haka ma wato ainihin Imam Ibn Majah shi ma ya tabbatar da wannan hadisin. Hadisi ne wanda yake ingantacce. An gane wannan? To saboda haka za mu fahimta yayin da aka tashi biyan buƙata mutum sai ya nesa da mene? Da mutane. Kuma ga sauran hukunce-hukunce na shari'ar musulunci wanda suka tabbata a sunna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da biyan bukatarsa. Saboda haka duk abin da aka karantar da mu na sunnan Annabi Muhammad su ake mu doro akai, domin a cikin haka ne zaman lafiyar mu yake. Kar ya zamana ka zo ka ga abin da aka ce maka manzon Allah yana yi, kai kuma kana yin abin da ya kwanta a ranka. Allah ya datar da mu. Babi na 18, hadisi kuma na goma sha ta, hadisi na nawa? Na 18. Malam ya ce akhbarana babur rukhsati fi tarki dhalik. Babi da dai magana akan sassaucin da aka yi akan wato ainihin ba sai ka yi nesa da mutane sosai ba a halin lalura, ta hanyar da waje ne na cikin mutane gaba ɗaya, to an yi sassauci akan haka, amma kana iya samun wanda zai katange ka daga ganin mutane. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عيسى بن يونس قال أنبأنا الأعمش عن شقيق عن حذيفة قال ya ce kuntu amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifata ya ce na kasance ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fantaha ila subatati qaumin, sai manzon Allah ya zo kan subatata qaumin, ya ce sai muka je kan inda ake tara dan tarkace a bayan gidan mutane. Subatata qaum shi ba bola ba ne. Ko yanzu a ƙauye idan ka je zaka samu a irin bayan gidajensu, zaka samu suna harba irin su taki da tarkacen kayan da aka gama amfani da shi a cikin gida haka. Haka ne? To wannan wajen shine ake kiransa da suna subata. Irin abubuwan da aka gama amfani da su a cikin gida, su gwangwala, su wane ne, su dan kashin dabbobi, su taki da waye, sai a watsa a amene a bayan gida, bayan ginin gida. To nan wajen shi ake kiransa da suna subata. To Huzaifa ya ce muna tafiya, Huzaima kai ya ce muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Huzaifa ya ce muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai muka zo, sai buƙata ta kama manzon Allah na fitsari. Yace sai muka zo wannan wajen. Sai manzon Allah ya ga wannan wajen, da ya ga wannan wajen fantaha ila subatati qaumin. Yace sai ya je wajen Irin wannan wajen inda mutane suke tara mene? Suke tara irin tarkacensu da taki da sauransu da ɗan abubuwan da aka daina amfani da su daga cikin gida. Yace fabala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a wajen, qa'iman, kuma a tsaye yayi fitsarin. Amini, a tsaye manzon Allah yayi fitsarin. Yace fatahayya, ya ce fatanahaitu, ya ce fatanahaitu anhu, ya ce sai na yi nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin cewa ya tsaya zai yi fitsari. Fada'ani, ya ce sai manzon Allah ya kira ni, saboda hanya ne da mutane suna iya wucewa. Wa kuntu inda aqibaihi, sai na zo na tsaya, sai na kare shi daga inda mutane da su iya hangensa. Sai na tsaya zama na ina kallon mutane, shi yana biyan mene? Yana biyan bukatarsa. Duk wanda ya zo wucewa ba zai gan shi ba yana tsuguni, ba zai gan shi ba yana mene? Yana tsaye. Ina fatan kun gane ai. Yace hatta faraga, ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mene? Ya gama fitsarinsa. Summa tawadda'a, sai yayi alola, wa masaha ala khuffaihi, sai manzon Allah ya shafa akan khuffinsa. Wannan hadisin yana na Sahih Bukhari hadisi na 224, yana nan a Muslim hadisi na 273. To a nan ne fa damuwar take. A ina ne damuwar take? Shine fa bala qa'iman, manzon Allah yayi fitsari a tsaye. Anan ne dillalan sharri, yan dariƙa, yan dariƙa, yan dariƙa masharranta, yan dariƙa masharranta, daga nan sharrinsu ya fara. Yawa, saboda haka wannan hadisin wai idan muka karanta shi yanzu kar mu ce manzon Allah ya zo wucewa buƙata ta kama shi ya fitsari a tsaye. Me dalili? Saboda a al'adan Hausawa fitsari a tsaye suna ɗauka su iskanci ne. Haka ne malam? To tambayan da jahilan 'yan ɗariƙa ba su yi wa kansu, 'yan Najeriya jahilai, jahilan 'yan ɗariƙa na Ghana, jahilan 'yan ɗariƙa na Najeriya, jahilan 'yan ɗariƙa a Nijar, jahilan 'yan ɗariƙa a Burkina Faso, jahilan 'yan ɗariƙa a Mali, tambayan da ba sa yi wa kansu shine, shin Najeriya, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bahaushe ne? Tambayan da ya kamata ku fara yi wa kanku kenan. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bahaushe ne? Shin manzon Allah dan Najeriya ne? Eh, 'yan ɗariƙa dillalan sharri, jakadun ƙazafi, su a tunaninsu Huzaifa bin al-Yaman sirru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan hadisin akan cewa suna tafiya tare da manzon Allah, buƙata ta fitsari ta kama manzon Allah a inda ake tara tarkace na taki, manzon Allah ya zo yi fitsari a tsaye a wajen. Dan Allah a hankalinka, inda ake tara tarkacen taki, yaya ya kamata manzon Allah ya fitsari a wajen? Shi ba manzon Allah a zaune yake yin fitsari, ba ma tsugune yake yi ba. Sai ya je ya zauna a wajen? Eh, sai ya zauna a wajen? To amma su wayannan jahilan abin da suke ɗauka shine mene? Shi manzon Allah dan ma Najeriya ne. Yawa. Saboda haka shi manzon Allah Bahaushe ne. Tunda kuwa al'adan ku na Hausawa, al'adan ku na Hausawa fitsari a tsaye rashin mutunci ne a wajen ku, fitsari a tsaye cin zarafi ne a wajen ku, fitsari a tsaye iskanci ne a wajen ku, kuwa ku Hausawa kenan. To saboda haka kada manzon Allah yayi haka. Shekara 1447 wannan abin ya faru kawai saboda ɗan Najeriya, ɗan ɗariƙa, zindiki, kawai sai zai ce ba za mu karanta wannan hadisin ba. Ai ka san ubanka yayi kaɗan, wallahi tallahi. Mu karanta wannan hadisin dai, ka ce wai saboda sharrinka, saboda da ka je ka yi ƙara, wai ba za mu karanta wannan hadisin, mu karanta manzon Allah ya yi fitsari a tsaye a wani waje, a wani waje ya yi a zaune ba. A wai saboda muna tsoronka. Wallahi tallahi yan dariƙa ƙarya kuke yi a Najeriya, wallahi ƙarya kuke yi, wallahi kun yi kaɗan. Yawa, shine ƙarya kuke yi, wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Shine saboda haka mun karanta Mun sake karantawa, kuma sai dai idan karatu bai zo kai ba za mu karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi sahabinsa ya rawaito hadisi, manzon Allah ya yi fitsari a tsaye. Wannan haka yake. Yawa ya rage ne duk abin da kai niyyar ɗaukar mataki akai, idan baka ɗauka ba Allah ya tsine ma albarka a matsayinka na ɗan ɗariƙa. Duk abin da kai niyan yi, kar ka fasa shi, ka ɗauki mataki a kansa. Amma na rantse da Allah za mu karanta. Duk abin da kai niyya ka je ka yi shine yawa. So saboda haka kaga wannan hadisin gashi nan a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Amma saboda makiya manzon Allah ne, yan ɗariƙa tsinannu ne da yawansu, ba su san addini ba, zindiƙai ne. Yawa, su duk abin da ya zo musu a kwakwalwansu, saboda makiya annabi ne, to a matsayin batanci yake a wajen annabi. Kai, inda fa soyayyen annabi kake na gaskiya, lokacin da aka yi maganan batanci wa annabi ma a soyayya ya kamata ka ɗauke shi, a soyayya ya kamata ka ɗauke shi. In fa kai masoyi ne na ƙwarai, maganan da kake gani a matsayin batanci ne a wajenka, ya kamata ka ɗauke shi a matsayin soyayya ne, in dai kai masoyi ne na ƙwarai. Amma da yake zindiƙai ne ku, ba addini ba ne a gaban ku, to damuwar ku shine mene? A bata addini, a lawasa addini. Yawa. To wannan hadisin mun karanta, kuma za mu sake karanta an karatu ya zo kansa. Wallahi za mu karanta. Ha ba kai kuwa malam, ai ba wani dan ɗarikan da ya isa a ƙasar ne cewa akwai wani hadisi da in karatu ya zo kansa wai muna shakkan ka, wai muna tsoron prison, wai muna tsoron yan sanda, wai muna tsoron wane ne, wai da kai karan mu, wai ka ce ba za mu karanta ba. Ka jima baka je kai kara ba, amma karatun ya zo kai za mu karanta. Wallahi za mu karanta shi. Yawa, tunda ba ubanka ba ne rubuta, wallahi za mu karanta. Shine wannan, shine. To kaga wannan hadisin gashi nan a cikin Sunan Tirmizi. Hadisi ne malam, zaka je duk littattafan musulunci ka same shi. Zaka samu a Tirmizi, zaka samu a Abu Dauda, zaka samu a Nasa'i, gashi mun karanta, zaka samu a Bukhari, zaka samu a Muslim, duk da ka samu wannan hadisin ya inganta. Kawai sai wani dan dariƙa yau tamfadadde tsinanne zindiki sai zai ce wai wannan wai ba za ku karanta hadisin ba. Sama da shekara 1447 yana karanta shi. Yau kai dan dariƙa dan Najeriya, kai zaka ce ba za ka karanta wannan hadisin ba? Ai wallahi ka san ubanka yayi kaɗan, wallahi tallahi. Yawa, sai dai ya rage ne ka ɗauki mataki yadda kake jin da motsi a kayinka, kuma muna daidai da kai. Shine kawai. Yawa, shine kawai. Ba wani magana compromise a ciki. Amma za mu karanta, wallahi za mu karanta. Ka ɗauki mataki ne, in ka ɗauki mataki mu ɗauki mataki a kanka. Shine kawai. Duk yadda kake ji da tsaurin kanka, in ka fito da tsaurin kanka za ka same mu a gabanka insha Allah. Shine kawai. Yawa. To kaga wannan hadisin gashi nan a Tirmizi. Bari mu karanta ku ji. Imamu Tirmizi da ya tashi sai ya ce babu ma jaa. Okay, bari mu fara da hadisin da ya magana akan, saboda hadisan guda biyu sun haɗu. Akwai wanda ya zo wannan Nana Aisha ta yi magana akan wato ainihin fitsari a tsaye ɗin. Akwai kuma inda ita ta yi magana akan hani, wanda za mu zo mu karanta shi a nan. Sannan kuma akwai hadisin da ya zo ya nuni akan me? Akan fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin, wato ainihin a tsaye. Shi ma Imamu Tirmizi ya rawaito shi. To sai ka zo ka ce kawai kai a matsayinka na ɗan ɗarika, saboda muna jin shakkanka, muna jin tsoronka, saboda kai ɗan bid'a ne, kai malamin tsubbu ne, kana tsubbu, zaka iya zuwa idan ka je police station, a cikin su akwai wanda kake musu tsubbu, za su iya bin ka, za su iya ɗaukan magananka, saboda su suna tsoronka. To mu ba ma jin tsoronka. Ba wani malamin tsubbu ko wani boka da muke tsoronsa, wallahi Allah ko muke tsoro. Yawa, shine. Idan polisawa suna jin tsoronka, kai malamin tsubbu ne kai, to mu ba ma jin tsoronka ko na minti ɗaya. Allah ba ma tsoronka. Kwata a bola ya fi ka amfani, tsumma a bola wallahi ya fi ka amfani, duk tsubbunka. Yawa, ba aljani kake yawo da shi ba, ko dujal kake yawo da shi a tsakan kanka. Shine mu ba ma jin shakkanka, Allah kaɗai muke jin tsoro, shine kawai. To saboda haka ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya zo ya ce zai kawo mana kwanciyar hannu akan cewa a'a, sai dai mu mene, sai dai mu abun nan ɗinsa, sai dai mu zo mu bi ra'ayinsa, Ko mu yi mene? Ko mu zo mu yi abin nan ɗinsa akan wannan, babu wannan. Saboda kai Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisin da nake son yi magana a kansa, hadisin da ya magana akan Nana Aisha da ta kawo magana take cewa babu ma ja'a. Bayan Imam Tirmizi ya rawaito hadisin da yake magana kan manzo sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye, sai ta kawo magana take cewa babu ma ja'a fi nahyi anil bawli qa'iman. Tace babi da yazo zai yi magana akan mene? Akan hani akan fitsari a tsaye. Nana Aisha sai take cewa man haddathakum anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Tace duk wanda ya baku labari akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin fitsari a tsaye, kada ku gaskata shi. Ma kana yabulu illa qa'idan. Tace manzo Allah ya kasance bai kasance yana yin fitsari ba sai dai a zaune. To ku yanzu 'yan Najeriya a zaune kuke yin fitsarin ko a tsuguni? Eh, ku 'yan dariƙa, shin ma tukunna wayannan bugaggun shehunan ku sun koyar da ku akan cewa ga yadda manzo Allah yake yin fitsarin? Sun koyar da ku? Ba su ma koyar da ku ba. Sai jahilci suka koya muku, sai ƙaryata annabi, sai ƙaryata wane? Sahabban annabi. Abinda suka koya muku kenan. Sai ya ce wa fil qala wa fil babi an Umar wa Buraida wa Abdurrahman bin Hasana qala ce hadisu Aisha ahsanu shay'in fi babi wa asah. Hadisin Aisha nan shi yafi inganci. Sai ya ce wa hadisu Umar innama ruya min hadisil Karim ibn Abi Mukhari an Nafi an Ibn Umar an Umar qala ra'ani nabi sallallahu alaihi wasallam abu qa'iman. Yace hadisin da yazo daga Umar, yace manzo Allah ya ganni ina fitsari a tsaye, fa qala, sai ce min ya Umar, la tabul qa'iman, yace kada kai fitsari a tsaye. Fama bultu qa'idan qa'iman ba'du, yace ban sake yin fitsari ba a tsaye har abada. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Kaji wannan? To sai malamai suka rawaito suke cewa Imam Tirmidhi sai yake cewa kai yace hadisin da aka rawaito innama rafa hadha alhadis ana Abdul Karim ibn Abi Mukhariq. Abdul Karim ibn Abi Mukhariq wa huwa da'ifun, da'ifi ne shi inda ahli hadisi, a wajen malaman hadisi. Da'ifahu Ayyub as-Sakhtiyani wa takallama fihi. Ayyub as-Sakhtiyani ya da'ifantar da shi kuma ya magana kansa. Yace wa rawa Ubaydullah an-Nafi an Ibn Umar qala qala Umar ma bultu qa'iman munzu aslamtu. Umar yace ban sake fitsari a tsaye ba tun da na musulunta. Yace wa haza min asahhu min hadisi Abdul Karim wa hadisi Buraida fi hadha ghairu mahfuzin. Sai Imam Tirmidhi yace wa ma'anan nahyi, yace ma'anan da ake nufi na hani akan fitsari a tsaye, anil bauli qa'iman, akan fitsari a tsaye, ala ta'dib, yace wannan yana tafiya ne akan babin ladabi, la ala tahrimi, ba hani bane. Wa qarru Ibn Mas'udin, Ibn Mas'udin ya rawaito akan cewa maganar da maza sama yi akan fitsari a tsaye akan cewa yana cikin jafa'i. Amma abin da yake tabbatacce shine hadisin Nana Aisha wanda zamu karanta a nan gaba, wanda take magana akan fitsari a tsaye da fitsarin manzon Allah a zaune wanda Huzaifa yi. Ita Nana Aisha tana magana ne akan fitsarin manzon Allah a zaune a gida. Yana gida ba su taba ganin yayi fitsari a mena ba, a tsaye ba. Amma lokacin da ya kama hanya suka yi tafiyan nan, da ita aka yi tafiyan? Ba da ita aka yi tafiyan ba. Sannan lokacin da suka fita tare da sahabinsa Huzaifa, tana tare da su? Ba ta tare da su. A nan sahabbai suka ga inda ya fitsari a tsaye. Saboda haka malamai suka cire hukunci, duk inda ka ji sai ka tarar da wajen akwai datti, ka yi fitsarinka a tsaye. Maimakon ka tsuguna ka ɓata jikinka, maimakon ka zauna ka ɓata jikinka. Dan shi manzo Allah zaune yake yi. Ina fata an gane. Hadisan suka yi nuni akan a zaune yake, zamu karanta a zaune yake fitsarinsa. Yawa, kai yanzu a zaune kake yi, zindikin dan dariƙa, a zaune kake yi, da kai da malaman ka bugaggu a zaune kuke yi. Kawai dan dai sai kun bata hadisan Annabi Muhammad, sai kun bata hadisan Annabi Muhammad ko? To saboda haka sai malamai suka cire hukunci akan in ka je inda yake da mene datti kai a tsaye, in ka je inda bai da datti kai a mene, kai a zaune abinka ko a tsuguni. Yawa, saboda haka suka ce abinda aka yi magana akan haninsa na hadisan da makaranta a nan gaba, ana magana ne akan ta'dib, amma ba haramci bane na har abada ba. To kaga wannan karatun, to shine karatun da 'yan dariƙa ba su bukatan sa. Yawa, shine abinda ba sa mene, ba sa bukatan sa, shine abinda ba sa bukata. In aka karanta sai su ce mene, wai an ci mutuncin annabi. Eh, ka san su Su ba su san ma waye annabi ba tukunna. Eh, a ba san wane ne annabi ba, saboda su sun zata annabi Bahaushe ne. Ba shi yasa ake musu ƙarya ga shatin kafansa a Kano ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya rasu ya taba zuwa Kano ne? Eh, to amma saboda bugaggu ne, gashi nan da su da shehunansu, a musu ƙarya ga shatin kafansa a Kano akan dutse, a musu ƙarya ga gashinsa a hannun wani dan 419, wani shehu dan 419 a Kano ya zo yana wanke gashin duk shekara. Saboda ba ku san addini ba, shi yasa ba ku san addini ba. To ya kamata ku sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba Bahaushe ba ne. Akwai al'adu da yawa wanda Larabawa suke yin sa wanda mu ba ma yi. Bari ka maka guda uku, ina da su sun fi 50, amma bari baka uku saboda lokaci. Abu na farko, Balarabe al'adansa ne yana sumbatan yarsa budurwa. In ya dawo daga tafiya sai su gaisa da yarsa budurwa, ta rungume shi, ya rungume ta, ya sumbace ta, ya mata kiss. Laraba suna kiss wa 'ya'yansu. Kai Malam Tanko, yawa, kai Malam Badamasi, kai Malam Badamasi da kake Kano, shin zaka iya dawowa daga tafiya ka rungumi 'yarka budurwa a tsakiyan kasuwa ka mata kiss? Al'adanka ne wannan, kuma haramun ne? To Larabawa suna yi, suna yi ne. Mu muna yi? Saboda ba ma yi ya zama haramun? Wai ya zama haramun, malam? Ha, to kawai yanzu sai ku zo sai ku haramta saboda ku ba ka yin sa ko? Abu na biyu, a shari'a da al'ada nawa ne na Balarabe, yayanka da kuke tare uwa ɗaya uba ɗaya, idan ya saki mata, ya halatta ya saki matansa yana raye, ba fa mutuwa yi ba, ka tafi ka je ka auro ta. Yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko kai ƙani uwanku ɗaya ubanku ɗaya, sai ƙaninka ya saki mata, sai ka ga matan ta maka kyakkyawa ce, kana son ta, sai ka tafi ka je ka ba da sadaki ka auro ta. Ƙaninka na raye. Wannan fa halal ne a musulunci, kuma Larabawa suna yin sa. Larabawa, wasu Larabawan suna yi, mu muna yi? Rashin yin da ba ma yi ya sa ya zama haramun? A wai ya zama haramun, malam? Eh, to yanzu sai ku fito ku zo ku haramta? Eh, wayannan kenan sanannu. Bari ba ku ɗaya a jahiliya har zuwa lokacin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi nan a cikin Bukhari, hadisul ifki. Nana Aisha take ba da labari, a al'adar Larabawa a da sun kasance sukan fita waje domin su je su biya bukatansu na bayan gida, ba sa yi a cikin gida. Wasu Larabawan ba sa tona shaddansu a cikin gida, sukan tafi ne mene wajen gefe da daddare, sai su je su yi bukatansu. Ba don komai ba, saboda me? A inda idan suka yi bayan gidan nan zai zame musu taki a cikin gonannakinsu. Malam, hatta a ƙauye ana irin haka. Har yanzu wannan al'ada na a ƙauye. To ka san Larabawa a da kafin zuwan manzon Allah suna yin haka, har bayan zuwan manzon Allah suna haka, har lokacin da manzon Allah yake raye. Akwai waɗanda in suka tashi biyan bukatansu na bayan gida sukan fita ne su je su wajen gari, su je su yi bayan gidan su dawo. Nana Aisha ta ba da wannan labarin, gashi nan a cikin hadisul ifki. Ku yanzu da ku da matan ku, a ina kuke yin bayan gida? A ina kuke kashin ku? Gonaki kuke tafiya ko kuma a cikin gida kuke yi? Hasali ma ku a al'adan ku, ga ɗakin baccin ku yanzu ga tukunyan kashin ku, ba haka kuke yi ba? Balarabe a da yaushe zai yadda maka ya kwanta kusa da kashi? Ba zai taɓa yadda ba. Amma mu fa yanzu wannan ma wani menene, wani harkan civilization ne ci gaban duniya. Ga gadon baccinka, ga tukunyan kashinka, ba haka ba ne? To Wannan yanzu al'adar Larabawa a da ba yadda za a yi Balarabe maka wannan aikin. Ya zama haramun? Ya kamata ku sani, jahilai wanda ba sa karatu cikin 'yan Najeriya, daƙiƙai wanda ba su san addini ba, yawa, ku daina ɗaukan manzon Allah kuna mai da shi Bahaushe, kuna sa masa rigan Hausawa. Manzon Allah ba Bahaushe ba ne. Yawa, manzon Allah Balarabe ne, Balarabe ne, al'adansa kuma irin na Larabawa ne. Yawa, al'adansa kuma irin na musulunci ne. Shi yasa da ya zo ya ce innama bu'isul utammima makarimal akhlaq, ya ce an turo ni ne in zo in cika ɗabi'u na musulunci kyawawa. Saboda haka ya ƴan uwa, fitsari a tsaye halal ne, fitsari a tsaye halal ne, fitsari a tsaye halal ne. Yawa, a wasu lokuta manzo Allah yayi fitsari a tsaye, Huzaifa ya rawaito kuma mun yadda. Ka je ka ƙaryata ka mutu ka tafi wuta, ya rage naka. Yawa, kuma ka ji dalilin da ya saka manzo Allah ya fitsari a tsaye. Ga abin da malamai suka faɗa akan wannan abin shekara 300 da wani abu. Kai yanzu kawai saboda ka auna da hankalinka kana ganin wannan abin bai dace ba, kawai sai ka zo ka ce ba za mu karanta ba, wannan abin yana na cikin littafin nan shekara dubu da ɗuri, ka ce ba za mu karanta ba saboda kai kana son manzon Allah na ƙarya, saboda kai ɗan tasha ne, saboda kai ɗan jagaliya ne, saboda kai baka iya ɗaukan ko harafi ɗaya ka karanta ba wasali, yafi ƙarfinka. Amma kai ne zaka gwada, wai kai ne zaka gwada mana ga yanda ya kamata mu yi karatu ko saboda muna jin tsoron ka. To kamar yadda na faɗa muku, wallahi tallahi uban mutum yayi kaɗan a ƙasar nan ka ce wai akwai wani hadisi wallahi da damu zo kansa wai ba za mu karanta ba. A haba, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne wannan. Wallahi har abada ba wanda ya isa ya sa mana wannan ka'idan, babu shi. Yawa, sai da duk abin da zai faru ya faru. Yawa, amma maganar hadisan Annabi wallahi tallahi sai mun karanta. Yawa, sai mun karanta. Yawa, sai mun karanta. Allah ya sa mu dace. An ji wannan? Saboda haka manzo Allah yayi fitsari a tsaye a nan, kuma za mu zo za mu ji inda ya fitsari a zaune. Sai mu ji masu ƙaryan son annabin nan a zaune suke yin fitsari a yanzu ko a tsugune suke yi. So fitsarin manzon Allah a tsugune da wanda ya a zaune, wanne yafi yawa? Fitsarinsa a zaune yake yi. So ku da kuke cewa bai yi fitsari a tsayen ba kuke ƙaryata Huzaifa, dan ba mu kuke ƙaryatawa ba. Wallahi Huzaifa, na rantse da Allah, Huzaifa ba zai ƙaryawa annabi ba. Wallahi ba zai ƙaryawa annabi ba. Manzon Allah da shi yake sirri. Sirrin manzon Allah ne. To ku a tunaninku akwai wani zindiki cikin shehunanku? Tun daga kan Shehu Tijjani har zuwa Shehu Inyasi, akwai wanda yake da ƙwari da gaskiya ma da ta kai na Sheikh Mahmud Gumi ne a cikin ku? Kai, Shehu Tijjani da Shehu Inyasi dukkaninsu babu wanda a cikinsu darajansa ya kai na wani ɗan Kannywood ne a wajena. Kaga da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da kake kallo, yawa. To bari in gaya maka, su wayannan 'yan nanayen 'yan Kannywood sun fi su kima da daraja ni a wajena. Yawa, saboda duk sharrin ɗaya ne, amma su sharrin suna takaita ne akan mutanen banza. Su 'yan Kannywood barnansu ya takaita ne akan wa? Akan mutanen banza masu kallon su, wanda suka damu da su. Amma kaga Shehu Tijjani, kaga Shehu Inyasi, jama'an da suka batar ya fi batar wanda 'yan Kannywood suke, saboda duk tashan ɗaya ce. Amma sharrin 'yan Kannywood ya ɗan fi dama dama akan sharrin wa? Akan sharrin Shehu Tijjani da Shehu Inyasi. Saboda haka ni kaga wayannan 'yan fina-finan 'yan nanaye masu rawan nan da kake kallon su, mazan su da matan su a tuɓe, to sun fi wayannan dujalai biyun, iblisai guda biyu, Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, to sun fi su kima. Kuma a cikin su babu ma wanda darajansa ya kai darajar Sheikh Mahmud Gumi a ciki da muke kallo a cikin su, ballantana ka tsallaka harkan sahabin Annabi. Babu a cikin su, babu. To saboda haka mu dai hadisai za mu karanta. Ai kun ji saƙon ko? Yawa, hadisai dai za mu karanta, wallahi za mu karanta, za mu karanta. Yawa, an karatu ya zo kai za mu karanta. Yawa, Sai dai ya rage naka ne ka ɗauki abin da kake ganin zaka iya ɗauka, mu ma za mu ɗauka a kanka. Shine kawai. Yawa, shine wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun gama da wannan babin. Babi na 18, malai ce babul qauli inda dukhulil khala'i, babi da zai magana akan me ake faɗa idan za a shiga bayan gida. Hadisi na 19 yace akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Isma'il an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik qala, Anas bin Malik yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace manzo Allah sallallahu ya kasance iza dakhala al khala'a, idan dai shiga bayan gida, qala yakan ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsari, minal khubusi, daga aljanu maza, wal khaba'ithi, da aljanu mata. Rawahu al-Bukhari, wato ainihin Sahih al-Bukhari. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, Imam Muslim ma ya rawaito shi hadisi na 300 da wato ainihin 75. Saraka wannan hadisin yana nuni akan ka tashi da ka shiga bayan gida, ka sa kafanka na hagu inda ka shiga bayan gida, sai ka ce bismillah. Ba sai ka shiga cikin bayan gidan fara ka fada ba. Ka sa kafanka da ka shiga, ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Babun nahyi an istiqbalil qiblati inda alhaja, babu da dai magana akan hanin da aka yi akan mutun ya fuskanci alqibla idan zai biya bukatansa. Hadisi na 20 yace akhbarana Muhammad bin Salamata wal Haris bin Miskin qira'atan alaihi, yace wa ana asma'u wal lafzu lahu, an ibn al-Qasim qala, yace haddathani Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha الرافع بن إسحاق أنه سمع أبا أيوب الأنصاري وهو بمصر، yace naji Abu Ayyub al-Ansari a Misra yana ukuli yana cewa wallahi ma adri kaifa asna'u bi hadhihi al-karayis, yace wallahi ban sani ba a Misra yaya zan yi da wannan wato ainihin cakuɗeɗeniya. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, gashi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idza dhahaba ahadukum ila al-gha'iti, idan ɗayan ku ya tashi tafiya zai je bayan gida, awil bauli, ko dai fitsari, fala yastaqbil al-qiblata, kada ya fuskanci al-qibla, wala yastadbiraha, kuma kada ya bata baya. Yace na kasa gane ya zan yi. Ga wasu hadisai ka samu manzon Allah ya ce kada a fuskanci al-qibla a biya buƙata, a wasu hadisan kuma a samu yayi, ya za a yi? To shine sai malamai suka ce a lokacin da ka zo wajen da ba a gine yake ba, ina fata an gane, ka zo ne ka samu waje ba a gine ba, kaman a jeji, kaman a sahara kana tafiya, to in ka tashi da ka biya buƙata, kada ka ba wa alƙibla baya, kada ka ba wa alƙibla gaba in za ka biya bukatanka. An gane? Sai ka kalli inda yake akasin alƙiblanka. Sai manzo Allah ce walakin sharriqu aw garribu, ku yi mene? Gabar da yamma. Saboda su a wancan lokacin ina suke kallon za su yi sallah? Suna kallon kudanci kenan nasu. Inda ƙiblansu take tana fuskanta menene? Kudanci, janub take fuskanta ko shamal ko arewaci. To kai idan ka tashi sai yanzu ka yi mene? Sai ka yi gabar da yamma. Idan alƙiblan ka na gabar, to in ka tashi kai mene? Kudu da arewa. Shine sai ka saba wa mene? Wa alƙibla wajen ba da biyan buƙata. Akwai hadisin da damu zo, akwai hadisin da ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi wanda yake ishara akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa da manzon Allah ya hana, yace kafin manzon Allah ya rasu da shekara ɗaya sai naga ya ba wa alƙibla baya yana biyan bukatarsa. To kaga kenan a farkon musulunci kaman ka ɗauka an mene? An hana. Daga baya fa halacci ya zo ya tabbata kenan. To amma abin da yafi inganci shine mene? Idan waje a gine yake da ka iya kallon ko ina ka biya bukatanka. Idan ba gine yake ba kuma kada ka ba wa alƙibla baya ko kuma ka bata gaba. Wannan kenan. Wannan hadisi yana nan a cikin Bukhari da Muslim, yana nan a cikin Ibn Majah. Wannan kenan. Babi na 20 yace babun nahi an istidbaril qibla inda alhaja, babi da yake yin hani akan mutun ya bawa alqibla baya inda zai biya bukatarsa. أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن أبي أيوب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Yace manzo sallama ya ce la tastaqbilu alqiblata, kada ku fuskanci alqibla, wala tastadbiruha, kada ku bata baya, li ga'idin, domin yin bayan gida, kashi kenan, aw baulin, ko fitsari. Sai ce walakin sharriqu aw garribu, sai dai ku yi gabar ko ku yi yamma. Abin nufi, saboda su a wancan lokacin alƙiblansu tana fuskanta ina ne? Kudanci ne. Kaga kai kuma yanzu a nan kai mene? Kai kudu da arewa. An gane wannan? Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin a hadisi na 394, Imam Muslim ya rawaito hadisin hadisi na 264. Wannan kenan. Hadisi babi na 21 ya ce babul amri bil istiqbal al mashriqi aw al maghribi inda al haja. Babi da dai magana kan cewa umurni da aka yi mutum ya fuskanci gabar ko yamma a yayin biyan bukatansa. Yace akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala anba'ana Gundurun qala anba'ana Ma'mar qala anba'ana Ibn Shihab an Ata'in bin Yazid an Ibn Abi Ayyub al-Ansari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an idza ata ahadakumul gha'ita, idan bayan gida ya zo wa ɗayanku, fala yastaqbilu alqiblata, kada ya fuskanci alqibla, walakin li yusharriq aw li yugharrib, sai dai ya kalli gabar ko kuma ya kalli wato ainihin yamma. To kenan kai ku daina mana surutu. Saboda haka sai dai kalli wato ainihin gabar ko ya kalli yamma. Wannan kenan. Saboda haka wannan hadisi Imamu wato ainihin Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, wanda yake ishara akan wannan hadisi. Na gaba, babu rukhsati fi dhalika fil buyuti, babi da dai magana akan rukusan da aka yi a cikin gida idan zaka yi abin nufi bayan gidan na mene, yana gina ko yana kewaye. Akhbarana Qutayba bin Sa'id an Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Yahya bin Hibban an ammihi Wasi' bin Hibban, Wasi' bin Habban, an Abdullah bin Amr an Abdullah bin Umar qala, ya ce laqaddir taqaitu ala zahari baitina. Abdullah bin Amr bin Umar ya ce ina yaro na kama garin gidanmu. Ka san yara, mutun ya kama garin gidansu kaman yana zai haura, yana dale akan garin gidansu. Yace fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na hange shi a can ala labinataini, ya sanya kafofinsa akan wasu tubali guda biyu, yana biyan bukatansa, yana fitsari. Ba fa an ce maka ya hango al'auran manzon Allah ba ne, a'a, ce maka aka ya hangi manzon Allah na biyan bukatansa. Yayin da ka hangi mutum na biyan bukatansa kawai shikenan aka ce kaga al'auransa. To wannan shine jahilcin da Abdul Jabbar ya dinga yin sa a baya, har aka je aka kama shi aka daure shi. Ya dinga ɗaukan mene hadisan Annabi Muhammad yana daura su a gundarin muguwar fahimtarsa da mene da motsin da yake cikin kansa. To kuma haka yan dariƙa suke yanzu. Yanzu ce faɗin Umar bin Abdullah bin Umar da ya ce laqad taqaitu ala zahri baitina, ya ce na kama garin gidanmu na leƙa, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala labinataini, ya sanya kafofinsa akan me? Akan tubali guda biyu. A mustaqbila Baitul Maqdis, ya fuskanci Baitul Maqdis, li hajatihi, domin biyan bukatan sabon nufi ya bata mene? Ya bawa alqibla. A lokacin ana kallon Baitul Maqdis ana sallah kenan, ya ba wa alƙiblan mene? Gaba. Sai gwada ya ga al'auran manzo Allah, haka ya faɗa nan. A'a, botsuwar fahimta irin na jahilai waɗanda malamai ba su karantar da su ba, su suka haifar da irin wannan. Yasa ba a karatu sai da malami. Yawa, ba a karatu sai da malami. Yasa kaga sai da muka zauna malamai suka koyar da mu tukunna. Amma duk wanda ya mai da kansa malamin kansa, to ya shiga uku, ya shiga uku. Kuma malaman ma idan ba malaman sunna suka koyar da kai addini ba, to ka shiga uku. Yawa. To saboda haka a nan wajen babu maganan tozarci wa manzon Allah, babu shi. Ana koya maka addinin ka ne daga ina zaka ɗauki addinin dama? A wajen wa zaka ɗauki yadda ya kamata ka yi fitsari, yadda ya kamata ka yi bayan gida, da yadda ya kamata ka wanke? A wajen wa zaka koya? A wajen manzon Allah. Kuma an rawaito ka zo ka ce wai batanci ne wa manzon Allah, da yake jaki ne kai, jaki, jaki ne kai. Duk abin da aka rawaito ka ce batanci ne wa manzon Allah ko? Saboda kai ne kafi kowa sanin wane ne manzon Allah. Jahilai kawai wanda ba su san addini ba. Wallahi malam, Duk yadda ka kai da mutanen, wani lokaci sai sun bata maka rai wallahi. Yawa. Allah ya sawake. To ga wani hadisin na daban, shi ma ku fito ku zo ku ce shi ma batanci ne wa manzon Allah din, jahilai kawai. Ka ji wannan hadisin? Hadisi na gaba, hadisi babi na 23, ya ce babun nahyi an massi dhakari bil yamini inda alhaja. Babi da dai magana akan an hana mutum ya kama al'auransa da hannun dama yayin da ya je ya biya bukatansa, yayi fitsari. To ba a so ka yi tsarki da hannun dama, ba a so ka kama al'auranka kana fitsari da hannun dama, kuma ba a wanke bayan gida da hannun dama. Duka wannan a wajen wa ka koya? Wai ba zai koya maka? Yahudawa ma su fi ku sanin amfanin addini da irin wayannan abubuwan. Wani bai Yahuda fa ce wa Umar, ko kun ji daɗi? Yace laqad allamakum nabiyukum hatta al-khira'a. Yace annabin ku ya koya muku komi hatta da shiga bayan gida. Wai ba Yahuda ya fahimci addini ya fi yan dariƙa a yau? Ba Yahude fa malam ya fahimci addini da ya fi yan dariƙa a yau, da su da shehunansu duka. Haba malam. Yace akhbarana Yahya bin Durusta qala anba'ana Abu Isma'il wa huwa al-Qannad qala haddathani Yahya bin Abi Kasir anna Abdullah bin Abi Qatada haddathahu an abihi. Abdullah bin Abi Qatada ya bashi labari daga babansa, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi lalle ya kasance kala yana cewa idza bala ahadukum, idan ɗayanku ya tashi zai yi fitsari, fala ya akhuzu zakarahu bi yaminihi, kada ya riƙe al'auransa, kada ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama, kuma kada ya yi tsarki da hannunsa na dama. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, kuma mu mun yadda, kuma mun yi imani da shi, kuma za mu karanta insha Allah ta'ala. An ji wannan? Wannan kenan. Hadisi na 25 ya ce akhbarana Hannad bin Sarri an Waki' an Hisham an Yahya huwa ibn Abi Kathir an Abdullah bin Abi Qatada an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce iza dakhala ahadukumul khala'a, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya shiga bayan gida domin biyan buƙata, fala ya massa zakarahu bi yaminihi, kada ya taba al'auran sa, ya taba azzakarinsa da mene? Da hannunsa na dama. Saboda haka mun yadda daga wajen manzon Allah za a koyi shiga bayan gida, a wajen manzon Allah za a koyi yadda ake tsarki, a wajen manzon Allah za a koyi yadda ake biyan buƙata. Manzon Allah ne muka yadda ya koya mana, amma yan dariƙa dillalan sharri su ba su yadda manzon Allah ya koya musu komi ba, sai dai idan ka karanta musu su zage ka. Eh, idan ka karanta musu su zage ka, to ku je ku yi ta zagi. Yawa, amma za mu karanta. Yawa, yawa, za mu karanta. Ya rage ne kai attacking ɗin mu ka kwashi kashinka a hannu, shine kawai. Yawa, shine hadisi na 24. Ka ji wannan hadisin? Shi ma ishara Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi na 154, Imam Muslim ya rawaito hadisi na 200 da wato ainihin 67. Babi na gaba ya ce babu rukhsati fil bawli fi sahara'i qa'iman. Babi da yayi magana akan rukhsa, sassauci da aka yi akan mutum yayi fitsari a tsaye a cikin sahara. Fitsari a tsaye a sahara, manzo Allah yayi sassauci akai, ko manzon Allah yayi fitsari a tsaye. Dan haka idan kai fitsari a tsaye baka yi laifi ba. Yawa, kuma mun fada, mun fada, kuma mun sake fada. Yawa, shine duk abin da zaka yi ka je ka yi. Yawa. Akhbarana Mu'ammal bin Hisham قال أنبأنا إسماعيل قال أخبرنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن حذيفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huzaifa ya ce lalle manzo Allah sallama atasu batata qaumin, ya zo wajen inda mutane suke tara tarkacensu da ɗan kayansu na taki da ɗan bola haka a gefe na cikin gida. Fa bala qa'iman, ya ce sai manzo Allah ya fitsari a tsaye a wajen. Wannan hadisin ingantacce ne, kuma mun yadda, kuma wallahi in muka je inda muka tarar da akwai datti, fitsari a tsaye za mu yi. A wannan lokacin ma wallahi wannan sunnat tana da amfani. Zamanin da ake fama da infection, ka je ka yi fitsari akan bacterian wani ya taso zai taba ka. In ka je ka inda baka yadda da ingancin tsaftan wajen baka yi fitsarin ka tsaye ka bar wajen. Shine wannan kenan. Saboda haka Wannan hadisi ne ingantacce kamar da muka karanta a baya. Hadisi na 27 yace: akhbarana Muhammad ibn Bashar qala anba'ana Muhammad qala anba'ana Shu'ba an Mansur qala sami'tu Aba Wa'il, yace naji Aba Wa'il yana cewa anna Huzaifata, lalle Huzaifa, qala yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ata subatata qaumin, yazo inda mutane suke dan tara dan takin su da dan bolan su na cikin gida, fa bala qa'iman, sai manzon Allah ya fitsari a tsaye a wajen. Kaji manzon Allah sai fitsari a tsaye a wajen. Dama ya za iya je shi manzon Allah a zaune yake yin fitsari, ya zai iya je zauna kusa da bola? Ha, ba zai zauna kusa da bola ba. Amma saboda kai kanka akwai dusa, shi yasa aka gaya maka wai hakan cin mutuncin manzon Allah ne, kuma ka yadda da yake maki manzon Allah ne kai. Saboda haka wannan hauka da kuke da bankaura da iskanci ba fa shine son manzon Allah ba. Yan dariƙa ya kamata ku san wannan. Yawa, Allah ya sa mu dace. To hadisi na 28 gashi nan yace: akhbarana Sulaiman bin Ubaidillah qala anba'ana Bahz qala anba'ana Shu'bah an Sulaiman wa Mansur an Abi Wa'il an Huzaifata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi masha ila subatati qaumin, ya tafi zuwa ga inda mutane suke dan tara tarkacen su da dan takin su ta bayan gidansu. Fa bala qa'iman, domin biyan bukatarsa sai fitsari a tsaya wajen. Qala Sulaiman, Sulaiman yace fi hadisi, a cikin wannan hadisin, wa masa ala khuffaini, da ya dawo daga biyan bukatarsa sai ya shafa akan kufi. Walam yazkur Mansur al-masha, riwayan Mansur bai ambaci shafa akan me na ba, akan kufi ba. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. To kaga yanzu sai muke karanta wannan hadisin. Duk wayannan hadisan baka suna malam sama da shekara 1447 suna nan. Kawai saboda wai da ka je kai kara, kawai saboda kai malamin tsubbu ne, saboda polisawa da civil defense suna tsoron ka, za ka je kai kara saboda karka tura mu wani wai gashi a ciki, karka tura mu wani wane ne, sai mu zo bara mu karanta ba. Ha, wallahi ƙarya kake yi, Allah ƙarya kake yi, Allah ƙarya kake yi. Wallahi za mu karanta, yawa za mu karanta insha Allah, saboda rayuwarmu da mutuwarmu baya hannun wani zindiki, wallahi baya hannunmu. Kuma yadda yadda suke tsoron ku, mu ba ma jin tsoron ku. Ba wani malamin tsubun da muke tsoron sa mu, Allah kawai muke tsoro. Yawa, Allah kawai muke tsoro. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaga irin waɗannan sunnonin, ka san an kashe su, wasu malamai sun kai ma tsoron karanta su suke ji, wai saboda kada jahilai su zage su, kada jahilai su zage su. Sai aka wayi gari sunnoni yan bid'a da su zo su kawo bid'o'i su sa muku, su kawar da sunnoninku. Kuna jin tsoro ba za ku yi magana ba. Da haka za a zo sunna ta bata, addini na asali ya bace, sai a wayi gari sai mene? Sai bid'o'i ne da su a cikin al'umma. Sai ku fara, ku ahlus sunnan, sai ku fara kirkiran bid'o'i kuma kuna sawa a cikin sunnan kuma. Yanzu ka duba ka gani bid'an taro da ake yi, bid'an taro na yaye ɗalibai, ka san an mai da shi addini yanzu. Hatta kai matakin ahlus sunna idan ka masa magana akan wannan taron bid'a ne da sunan addini ake yin sa, sai ya tsaya zai ma karan tsaye. Saboda me? A cikin haka akwai samun kuɗin sa. Za a tattara iyayen yara a karɓi kuɗin kammala haddan alkur'ani a ciki. Waye ya ce idan mutum ya haddace alkur'ani sai an yi sadaka? Waye faɗa? Waye ce wannan addini ne? A ina kuka samu? A ina kuka samu? Waye ce idan mutum ya haddace alkur'ani sai an masa taro? Waye ce idan mutum ya haddace alkur'ani mai girma sai an zo an masa biki? Waye faɗa? Waye ce sai an yanka masa rago? Waye faɗa? A ina aka faɗa? Ma da tan alkur'ani a zamanin manzo Allah su nawa ne? Waye yanka rago saboda ya haddace? Bid'o'i malam, bid'o'i a cikin addini, ku ebo su ku zo ku kwaba, ku mai da abin da ba addini bai zamo addini. Shine kawai matsalar, shine damuwar. To saboda haka shi yasa nasiha zuwa ga ahlus sunna a Najeriya, Ghana, Niger. Abun bakin ciki, kana iya samun ƙungiyar da take siffanta kanta zuwa ga suke kira zuwa ga sunna, amma irin waɗannan bidiyoyin ba su kaurace musu ba, wai kuma hakan suna kira zuwa ga sunna ne. Akwai wata ƙungiya a Niger da ake kiranta da wane ne wai abin nan ne, ƙungiyar Ihya'is Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ku kuke kira zuwa ga sunna, kuna faɗa da biɗa, to me ya haɗa ku da kirkiran bid'o'i a cikin addini ku saka? Me yasa kuke biki ku tara mutane da sunan addini, abinda ba addini bane ba?
Idan an muku nasiha, cibi ya zamo kari. Me yasa ƙungiyoyi da suke kira zuwa ga sunna sai su koma suna kirkiran bid'o'i a cikin addini suna sawa? Shi kansa fa kungiyan fa ba fa addini ba ne, bid'a ne shi kansa. Yawa. To amma idan kuna yin sa a babin lalura, me zai sa ku dinga kirkiran bid'o'i kuna sawa cikin addini? Me dalili akan haka? Ku guji kirkiran abubuwa cikin addini. Shi yasa kaga mu daga cikin rules da tsari na makarantar mu, idan ka kawo mana ɗanka ya zo ya gama tartilan a makarantar mu, ba biki, ba ma yin biki. In mun gama za mu sallame shi, mu ɗauki certificate mu bashi. Baka isa ka zo makarantar mu ka ce za ka mana biki ba. Ɗalibin bai isa ya zo makaranta ya ce zai yi biki ba. Ba ma haka. Idan ya haddace Qur'ani, muka masa interview, muka tabbatar da ya iya, za mu ɗauki certificate mu bashi, amma ba biki, ba a bikin ba da certificate, ba ma yi. In yayi mai kyau, muka ga ya kamata mu karrama shi a makaranta, ko sai mu ɗauki kyauta sai mu bashi dan ya ƙara ƙwazo na ƴan baya su gani. Amma babu maganar biki a ciki. Idan muka kama ka kuma kayi biki a cikin makarantar mu, to da ka tafi ba certificate, kuma sai mun hukunta ka. Yanzu kaman wannan fitina da ta shigo cikin al'umma, makade, kandi na makade, fitina ce wacce take neman ta ci iyayen yara, ta ci wani, ta ci makarantu da yawa. Kira zuwa ga hukuma, hukuma ku ɗauki mataki, Ministry of Education su ɗauki mataki akan wannan tsinannen makade da yara matasa suke yi. Abin ya fara wuce gona da iri. An kai ma matakin akwai hotuna da suka fita na batsa. Ko ka san makade ɗin nan, wata daga cinyanta ta yi, ana rubuta mata a jikin cinyanta can kusa da al'auranta, ana rubuta mata wai ranan kandi. Akwai hotuna da suka fito wanda wasu sun buɗe ƙirjinsu, wata ana rubuta mata a gefen ƙirjinta, ana rubuta mata wai ranan kandi ne, ana rubuta mata kwanan watan kandinta a jikin mene? A jikin ƙirjinta, a jikin ƙirjinta. Hukuma suna gani, shin aikin ku ne kawai ku ba da karatu, ba za ku yi tarbiyya ba? Ya kamata gwamnoni su ɗauki mataki akan wannan abun, su ɗauki mataki akan sa, su ɗauki mataki akai. Duk yaron da aka same shi ya zo da maka ranan kandi, a hukunta shi, kuma ya san yayi WAEC ɗinsa a banza, sai ya dawo shekara na gaba. Duk ɗan da aka same shi ranan kandi, saboda ya zana NECO, aka zo ya zo da maka, ya zo ya zana ma wata a ƙirjinta, ya zana ma wata a cinyanta, ya zana ma wata a bayanta, ya zana ma wata a gaban riganta, suna taɓa ƙirjin yara, suna mammatsa 'yan mata da sunan mene? Da sunan wai ana makadi. To ya kamata wannan yaron ya san yayi WAEC ɗinsa a banza, ya san yayi NECOn shi a banza, ya san yayi NECOn sa a banza. Yawa, ku ɗauki mataki. Gwamnoni, ku tashi ku ɗauki mataki akan wannan abu. Idan ya tabbata, na ga circular da gwamnatin jihar Yobe ta saka, duk ɗan da aka kama shi za a hukunta shi. To ya kamata sauran gwamnonin jihohi su ɗauki mataki akan wannan makadi. Wayannan fitintunun su suke rusa al'umma. Ba al'umman da zunubi da sabon Allah da zinace-zinace zai yawa a cikin al'umman ta zauna lafiya. Ya kamata ku san wannan. Ƴaƴanku a lokacin da suka zana fefa suke fatan Allah ya ba su sa'a su fito da credit 9, a lokacin suke fusata Allah wajen taɓa ƴaƴan mutane, a lokacin suke zinace-zinace, a lokacin ake zana maka macen da ba muharramanka ba, kake taɓa mene? Kake taɓa kirjinta, kake zana mata maka a bayanta. To za ka yi bayani gaban Allah, za ka yi bayani gaban Allah. Saboda haka tamfaɗaɗɗun mata watsatsu, 'yan TikTok, yaran da ba su san mutuncin kansu ba, su suke tsayawa ana musu wannan makadi ɗin. A zana a kirjinki, a zana a hijabinki, a zana miki wai a jikin cinyanki. Ta kai matakin yanzu an fara daga cinya ana zanawa a ciki. To ku kiyaye, yawa, ku kiyaye. Gwamnoni su tashi su ɗauki mataki akan wannan abun, su ɗauki mataki, su ɗauki mataki. Kafin a kai ma matakin za su fara yin tsirara ranar kandi. Yawa, ranar kandi ne zai zo da gajeren wando sai ya yi tsirara. Yawa, daga nan kuma in sun wuce aji, Allah ya kaɗai ya san me zai faru. Ranar kandi, yarki ta gama kandi, bayan wata 2 ta fito da ƙaramin ciki.
Kaga kandi yayi kyau kenan ai ko? Sosai yayi kyau. Yawa. So saboda haka ku yi hattara, ku yi hattara. Allah ya saka ma wata yarinya da na ga ana yawo da hotonta a social media. Wani ya zo da makansa zai shafa mata, tana kaucewa, yake ta daura masa mari. Wannan shine daidai. Yawa, da ya kamata ta hada masa da tokari ma ta bishi, ta zubar mata da haƙwara biyu. Wannan shine abin da ya kamata ta masa, saboda ya ɗauki izina dan gaba. Kun haifi yara sun zama bunsuraye, ba su da aiki banda bin 'ya'yan mutane. Yawa, yara 'yan mata suna ji da tashin balagansu, a yi musu aure ba a musu aure ba. Saboda haka ranan kandi shine ranan mene wara balagansu a fili. Da ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan, ɗauki mataki akan wannan. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka shi yasa muke da doka mai tsauri a cikin makarantar mu ranan hutu. Idan muka ga wani yaro da mene da maka, idan muka ga yaro da maka a cikin makaranta, in muka ganka da maka a cikin makaranta, wallahi tallahi zaka gane da ruwa ake shayi ranan. Za mu hukunta ka. A ranar junior WAEC, ka gama zana junior WAEC, muka ganka da maka, ka zo wai kana ƙoƙarin naka shafa ma wata, ko zaka zana ma wata, ko wata muka ga zanen maka a jikinta, to da kai da ita za mu hukunta ku. Kuma ka sani wannan fefan da kai ka yi shi a banza. Yawa, kuɗin makarantanka ka biya a banza, karatun ka yi a banza, sai mun baka query. Ba wani takarda da za mu baka, ko testimonial ba za ka samu ba, kuma sai ka dawo shekara na gaba sai ka saki. Yawa, ganin ka da maka kawai a cikin makaranta a ranan, yawa, jaraba wanda kai kai a banza. Idan muka kama ka ka zana mota maka a gaban kirjinta, to sai mun hukunta ka. Bayan mun hukunta ka kuma, takaddanka kayi, ka zana WAEC ɗinka a banza, kayi NECOnka a banza, idan junior WAEC ne kayi a banza, kuma bayan haka za mu hukunta ka. Yawa, sai mun kai ka gaban hukuma ma a nan, sai dai a je a yi belinka. Yawa. So saboda haka ya kamata mutane su mai da hankali. Yawa, su mai da hankali. Yawa, wannan masha'a da rashin mutunci da ake yin sa, ya kamata a ɗauki mataki a kai. Gwamnoni su ɗauki mataki akan wannan. To haka ake wayan gari, idan jama'a aka bar su kara zube, ba a karantar da su, to sai su waye gari tun suna gaba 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 suna ebo al'adun Yahudawa da arna. Shi arne taba jikin mace a wajensa ba haramun ba ne. Kai fa musulmi fa, macen da ba muharraman ka ba, halal ne ka taba ta? Haramun ne, haramun ne ka taba ta. Yawa, amma ka ƴaƴa ake barin su. Yawa, waya ranan kandi. Yawa, ki fusata Allah kuma ki tsammanin da ki fito da credit 9. Shi yasa gashi nan ai iya barbara suka iya barbara, namijin bunsuru ya bi yarka, akuya ya bi ta. Iya abin da suka iya kenan a secondary school din. Shi yasa gashi nan suna tasowa, sai su zo su fito da F9. Gashi nan su tsaya su yi karatu, ba za su tsaya su yi ba.